Ai na yi sharhi, duk fim na duniya baya wuce wannan bigiran guda uku. Wa in ma kai fim kawalci, kai ne wanda ka shigo fim ganin akwai kamfar 'yan mata da samari. Wa in ma mai fim karuwanci, ke da kika zo don ki suna a fim a sanki, ki je ki lalata, da kai da ka shigo a sanka kai suna kai lalata, ka ɓata rayuwarka, ka ɓata rayuwar malam Bahaushe da tarbiyyar al'umma. Fim baya wuce haka a duk inda ka zo a duniya. So in ka fahimta ka fahimta, in baka fahimta baka ci gaba da zama a cikin duhu. Akwai ranar da za a yi maka bayani da harshen da ba lallai ka gane me ake nufi ba. Dan duk tsawon shekarun da na ɗauka babu wani mutum guda ɗaya da zai iya fitowa ya ce ni ina da matsala ni da shi. Illa baka rasa wanda ke jira wani abu ya faru dan ya ci zarafinka ko ya ci mutuncinka dan wani abu da ke cikin ransa. Dan ko a satin da ya wuce na je gurin wani taro, mun haɗu da yawa daga cikin mutane, an gaisa, an yi zumunci kamar yadda aka saba. Dan wani ma in ya kalla ba zai ce akwai wani abu irin wannan ba. A cikinsu har da masu zafin kan cewa idan mun haɗu za mu yi kaza, za a yi kaza. Mun haɗu mun yi mu'amala sosai, an gaisa, wanda ba shine karan farkon da na fara zuwa ko wani taro ko wata jana'izan mutuwa ko wani abu ba. So duk da hakan kuma ba za ka rasa wanda shi kuma yana ganin ka a gurin zai ci mutuncin ka ko ya maka wani abu wanda bai dace ba. So yana faruwa, amma ni na ɗauke shi a matsayin kawai wani abu ne wanda ni bai ma kamata in waiwaya in kalle shi ba. Don so tari kai in ka riga kai abu ka wuce, kawai ka riga ka wuce shi. Waiwayawa takan zama abin da ke ɓata rai. Wannan wallahi ya nuna min irin al'ummar da nake rayuwa da su da kuma wanda ya kamata in rayu da su. Ita rayuwa ta duniya kullum tana zama mana cewa darasi ne wani abin da zai zo gaba. Ko aure na da ne na fara ma shi ma kusan haka ne, bal akwai wasu sun ziyarta, zan iya musu adalci, zan iya gane fuskokinsu da yawa wanda sun ziyarci aure na na fari. Amma ko aure na na fara ai da yawa wanda alaka ta take da ƙarfi da su ma ba su zo ba. So sai na fahimta cewa zuwan mutum ba shine abin da zai sa in yi masa alƙalanci ba, domin an riga an kasa al'umma ne guda uku. Wasu suna tare da ni ba su zo aure na ba saboda kawai ra'ayin kansu ne. Wasu kuma suna tsoron kasu zo aure na su saba da ubannin gidansu da suke ba su wani aiki ko suke mu'amala tare da su. Wasu kuma suna ganin cewa in ba su zo aure na ba zan tagayyara ko zan wulaƙanta ko zan shiga wani abu. Dukkan su baki ɗayan su baki ɗaya ba wanda ya isa hana abin da Allah ya riga ya so ya tabbata da ni ya faru wallahi. Ina ma, ina ma a ce gobe ka turo, na zama kekin zamani, Allah ya hada mu, ƙaryar mahassada bebi na su raba mu. Me ka wannan yawanci idan ina sauraron waƙoƙi na Larabawa, waƙoƙi na Turawa da sauran mutane, zan ga suna yin waƙoƙi ne na abubuwan da suke zuwa kai tsaye suke taɓa al'umma. Ba suna taƙaice waƙa su ba ne ta zama kawai waƙa ce ta soyayya ko waƙa ce ta aure. Ni mawaƙi ne na Afirka, ba mawaƙi ba ne ni na wata al'umma ko na wani ɓarayi. Shi yasa nakan yi waƙa da Hausa, nakan yi da Larabci, nakan yi da Turanci da ma wasu yarukan wani lokacin. Me yasa ina magana da yarurruka ne na duniya? Don in gaya masu cewa mutanen ƙasa kaza ko mutanen bigire kaza ko mutanen guri kaza sun ce kaza, sun ce kaza. Ta ya zan yi magana da su? Sai na siffanta da kamanceceniya irin tasu. Misali kamar wannan waƙa ta ina ma ina ma, akwai wadda ne da zabarmanci nake cewa ina ma ina ma imtir hau idanin sai zaguru ya ga kakaf kaf, ai gabanin ni gaba ai ai ba ko hanna muna fice na zambantai isai na girfai. Haka da zabarmanci ne.
Kamar yaruka nawa kake ji?
Ni ɗa ne daga a in na ce maka a Afirka, so kusan duk yaran da ke da kusanci da muke da alaƙa ko shura a Afirka yawanci ina jin su.
Kamar sun kai
Wani ina iya yin sa in maida maka shi fluently, wani kuma ina maka shi ina ji sai sai sa kuma ina mayarwa sai sai sa. Nakan yi Hausa, nakan yi Larabci, nakan yi Turanci, nakan yi Faransanci, nakan yi Gaburanci, nakan yi Zabarmanci, Fulatanci kaɗan, Kanuri kaɗan.
Kana jin yaruka kusan 10 kenan.
Gaskiya kusa da haka a duniyance. Dan a yanzu abin da nake koyo, ina koyon gogewa a cikin yaren Swahili, ina koyon gogewa a cikin yaren Koriya. A waƙoƙin da ne wanda suka kwanta min a rai, akwai waƙar da nake so fiye da sauran waƙoƙin da ne a cikinsu. Kamar ita ce waƙar da nake cewa Allah kai mana ba dan halinmu ba, Allah kai mana domin darajar ɗa ma'aiki, faɗi ƙara faɗi ƙara magana zarar bunu, Allah ke mana ba boka ko malam ba. Sannan akwai kuma waƙar da nake ce mata, wata waƙa ta da nake cewa Balad Libya. Fi balad Libya alhubbu yazidhar yazidhar bi shakal masharik. Waccan wata waƙa ce wadda a cikinta har aka yi bridging na amarya alkawari ya cika, amarya alkawari ya cika, wadda sananniya ce mashahur, kowa ya riga ya sani. Sai waƙa ta uku kuma ita ce waƙar shahara. Shahara ta mini kawa, ɗaukaka zane a ruwa, dole zai gogewa, ba a kai na farau ba. Waƙar shahara tsohuwar waƙa ce kuma sabunta ta kawai na ƙara yi. Abin da ya faru waƙar shahara, ina bayani ne akan nake cewa a da da mun shiga taro ai mana tsangwama, ana mana kallon reni da kyama. Yanzu ko da mun zo a gare mu ake nema, wasu da kuɗin su su gan mu suke nema. Wannan duk mashahur ne, duk lokacin da kake neman ɗaukaka zaka kafin ka kai ana kyamar ka, ba abubuwa da kai, ana korar ka, amma an ka ɗaukaka kowa burinsa ya kasance tare da kai. Shine sai nake gaya mutane cewa fa ita ɗaukaka kamar zane ne a ruwa, dole zai goge, domin ba a kaina ba ne farau. Ina gaya mutane cewa yau ni da kuke ɗauka Abdullahi Amdaz ni wani ne, har kuke burin ku zama kamar ni, nake burge kuke jin cewa ai na kai. Ku fa sani cewa wannan ɗaukakar da kuke gani na wata rana zan rasa ta. Don haka ku daina ziga ni kuna kai ni matsayin da ban je ba. Ku daina koɗa ni kuna nuna min cewa na fi kowa, ko ku daina jin cewa ni wani tsarkakakke ne wanda wannan rayuwa za ta dawo a kaina. Ina nuna musu cewa wata rana za ta iya zama ɗaukakar da wane da wane da wane su ne a gurinsu. Gaskiya zan iya ce maka ni bani da wani cikakken mandate akan fim, ban da wani cikakken mandate akan ɗaukaka, amma dai na fi son duk lokacin da zan bar harkar fim ko waƙa in batta lokacin da nake da ƙuruciyata, lokacin da nake da ƙwarin da zan iya yin wani abu da zai maye min gurbin wannan abu. Saƙo guda ɗaya zan iya faɗar saƙo mai harshen damo abubuwa guda uku. Saƙo ɗaya ne amma kuma yana da 'ya'yaye guda uku. Saƙo na farko shine kalmar da zan iya faɗa shine cewa mu so juna, mu ƙaunaci juna, mu so juna. Kar mu zama na al'ummar da in ɗan adam ya riga ya yi kuskure guda ɗaya za a shafe alkhairansa na shekaru da yi, a hukunta shi da wannan kuskure, wanda shine mashahur abin da muka ƙware wajen yinsa. Mukan manta da dukkanin irin nagarta da kima da daraja ɗan adam ke da ita, mu hukunta shi da abin da yake guda ɗaya ne, wanda ba iya Kannywood ba, wannan ɗabi'a ce kusan ta ɗan adam na wannan zamani. Yakan iya manta alkhairinka lokacin da wani abu ya faru wanda shi ke ganin shi a matsayinsa ba daidai ba. Sannan kalma ta biyu shine mu saka Allah a komai da zami, mu kula da gabanmu da bayanmu da takunmu da duk inda za mu je, mu sani cewa akwai wata rayuwa wadda za ta zo mana wadda ba mu da iko akan ita, ba mu da dama kare kanmu sai gabanmu da abubuwanmu na jiki su ne za su kare mana wannan. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuna. Mu ji tsoron wata rana wadda za ta zo mana, za a mai da mu ga Allah, wadda kowa za a faɗa masa wane mai kai, wane mai kai, wane mai kai, wane mai kai. Wannan shine bigire na biyu akan abin da ni nake ganin cewa ya kamata in isar da sako. Sai harshen damo na uku shine mu yi ƙoƙarin kawo gyara da tsaftace abubuwan da al'umma suke gani su ne marasa kyau a cikinmu. Abdullahi Amdaz ba shi ne zai faɗi gaskiya yau ya faɗa gobe ba, ko ina nan ko bana nan Allah zai kawo wani zai faɗi gaskiya akan inda aka yi daidai ya yaba, a inda ba a yi daidai ba ya faɗa riga an yi kuskure. Dan haka ba ni ba ne matsala ta Kannywood. In wani ma na kallon cewa ai Amdaz matsala ne na Kannywood, ya yi exposing ɗinmu, ya ci mutuncin mu, ni ban exposing ɗinka ba. Na baka shawara ne a matsayinka na wanda nake ganin ni naka ne. Yau ina cikin fim, ina rayuwa tare da kai, tare muke gwagwarmaya, tare muke business, tare muke komai. Ka san cewa ku duk ɗan adam ɗin da zai kalla abincinsa yi masa hanyar da zai ƙare ko zai rage masa karsashi, kai ka san cewa ba yayi ba ne ba dan yana takama da cewa in ya cutar da wani bai taɓa kansa ba. Yayi ne kawai dan cewa yana buƙatar wata ingantacciyar rayuwa da tafi wannan da kai da shi. Wallahi ina da wata irin rayuwa guda ɗaya wadda kowa ya sanna a kanta. Duk abin da ya bayyana a gare ni kuskure ne, nakan iya fitowa in ba mutum haƙuri, in faɗi cewa kaza kuskure ne, na yi nadama ko menene, ba na jin kunya wallahi. Kuma ni ba na jin kunya in ba ɗan adam haƙuri akan ko menene. Amma duk abin da yake hurumi ne na Ubangiji, Kuma ya bayyana a gare ni cewa gaskiya ne, ƙarar gaskiya ne. To ai bai kamata ya zama ana wasa da iyakokin Ubangiji ba. Domin shi iyaka ta Ubangiji ba iyaka ba ce wadda ake wasa da ita. Abu ne wanda Allah zai tambaye ka, zai tsiye ka, zai ce ka ba da labari rana kaza. Allah ya mana bayani a cikin suratul Yasin ko? Ya ce akwai ranar da kowa mai ƙafafuwanmu za su yi magana, za su ba da shaida, ƙirazanmu za su yi magana duka.
Da haka kana nufin baka janye kalamanka ba?
Ai ba ma janyewa ba, ko na dama su ban taɓa yi ba. Duk abin da ka janye kayi nadama kenan, kaya ya bayyana gare ka kuskure ne. Ai na yi sharhi ga wanda suka zo suka yi ca ba su fahimci mai faɗa. Na fa gaya musu duk fim na duniya baya wuce wannan bigiran guda uku, ba zai taɓa wucewa ba. Ko ɗan Hausa fim ne kai, ko ɗan Nigerian fim ne kai, ko ɗan Indian fim ne kai, ko ɗan America ne kai, ba zai wuce wannan bigiran guda uku ba. Wa in ma kai fim ɗaukaka, shine a hanyar ɗaukaka za ka samu kuɗi, za ka yi tallaka wa kamfani, 'yan siyasa za su san ka, manyan mutane su yi mu'amala da kai, in gidan biki kake zuwa da sauran abubuwa ka samu kuɗi. Fim ɗaukaka kenan. Wa in ma kai fim kawalci, kai ne wanda ka shigo fim ganin akwai kamfar 'yan mata da samari yasa ka shigo fim don ka dinga ɗaukar wannan 'yan mata da samarin kana haɗa su da masu irin ɗabi'u irin naka, su baka kuɗi, su ba su kuɗi, su gurɓata musu tunani, su ɓata musu rayuwa. Ba ka raba shi da wannan fim kawalci da na faɗa. Wa in ma mai fim karuwanci, ke da kika zo don ki suna a fim a sanki, ki je ki lalata, da kai da ka shigo a sanka kai suna kai lalata, ka ɓata rayuwarka, ka ɓata rayuwar malam Bahaushe da tarbiyyar al'umma. Fim baya wuce haka a duk inda ka zo a duniya. So in ka fahimta ka fahimta, in baka fahimta ba ka ci gaba da zama a cikin duhu. Akwai ranar da za a yi maka bayani da harshen da ba lallai ka gane me ake nufi ba.